بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da muka yi muku alkawarin kawo muku sharhin Sahihul Bukhari, wanda na so a ce ba shi za mu yi ba, za mu faru daga ƙananan littattafai kamar su Umdatul Ahkam, mu tafi kan bulo, abin da Allah ya so wanda ɗalibai za su iya fa'idantuwa. Amma duba da yawan darsa na wa'ancan littattafai, kusan ɗalibai kamar ba sa buƙatar, duk da ke komai ma kamar tazkira ne, to amma wannan karatun Sahih Bukhari wani uslubi ne da na ga zai amfani sosai da sosai, shi yasa na zaɓi karanta shi saboda ta hanya wajen iktisari, takaicewa da kuma fito da wasu 'yan fawa'id da ɗaliban ilimi 'yan uwa za su iya amfanuwa waɗanda suke biye da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Amma tarjamar al-Imam al-Bukhari ba ma buƙatar sai mun yi ta a irin wannan karatun. Kowa riga ya san waye al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Isma'ila bin Ibrahima bin Bardizba al-Bukhari alaihi rahmatullah, a mutumin garin Bukhara wanda aka haifa a shekara ta 194 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya rasu shekara ta 256. Al-Imam al-Bukhari sananne ne. Wannan littafin nasa shi ma ba mu buƙatar sai mun yi magana a kansa. A zababbiyar magana a taƙaice, Sahihul Bukhari shine mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani mai girma, sannan Sahihu Muslim, a sannan sauran littattafan da suka biyo baya waɗanda za a iya riskar da su kamar Sahihu Ibn Khuzaima, kamar Sahihu Ibn Hibban da Mustadrak Hakim, kamar yadda malamai suka nassanta suka jeranta. A fifita Muwatta akan Sahihul Bukhari da Muslim, wannan kafin a yi su ne, kafin a yi Bukhari da Muslim ne, domin a cikin Sahih Muwatta akwai balagat da ara'ul fiqhiyya da wasu abubuwa sabanin wannan. Wannan ba shine mahallin maganar ba, saboda tsarin karatun ba irin wancan ba ne wanda za a yi ishabi, a yi itinabi, a ce sai an tsefe an fito da komai. A samun hadisai da'ifai a cikin Sahih Bukhari, wannan sai dai a cikin tarajumul abwab da sharhi na wasu kalimat, amma haƙiƙanin istidlali, ihtijaji da hadisi da ifi babu a cikin Sahih Bukhari. Da wanda suka munaza'a irin su Al-Hafiz Daraqutni wanda ya al-ilzamatu wa tatabbu, a ra'ayin su marjuhi ne matuƙa, malamai sun babba su amsa. Daga cikin su akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Taghliq ta'liq da ainihin wato wasu gurare, musamman a cikin muqaddimar Fathul Bari. Babi na farko shine babun bad'ul wahyi. Allah ya masa rahama ya ce kaifa babun kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babun da yake bayani akan yanda wahayi ya fara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara da bad'ul wahyi domin ya ishara da cewa me wato sunna ta fara ne daga wahayi. Wannan alqur'anin wahayi ne daga Allah. Wannan littattafan da sunna da annabi zai faɗa ita ma kamar alqur'ani ce, ita ma wahayi ce, kamar yadda manzo Allah ya ce utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da irinsa. Yanda qur'ani wahayi ne, to sunna ita ma wahayi ne na biyu da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah masa rahama ya ce haddathana al-Humaydi Abdullah bin Zubair. Al-Humaydi shine Abdullah bin Zubair al-Makki alaihi rahmatullah, wanda sa'a ne na al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullah. Sa'an sa ne, sun yi tafiye-tafiye wajen neman ilimi a zuwa Misra, sun yi tarayya wajen karɓar ilimi a wajen a Sufyanu ibn Uyayna. Tare suka je Misra neman karatu, kuma ya karɓi wani ilimi na fiqh a wajen Shafi'i, sannan ya dawo Makka bayan mutuwar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullah. Yana cikin manya-manyan ɗaliban Sufyanu bin Uyayna, balma shine mafi girman ɗalibansa kamar da malamai suka nassanta. Qala haddathana Sufyan. Al-Imam al-Bukhari ɗaya ne daga cikin ɗaliban al-Humaidi, kamar da muke gani shine malamin da ya fara ambata a cikin wannan littafi kamar da kuke gani. Al-Imam Muslim bai fito da wani hadisi daga Abu Abdullahi Az-Zubairi al-Humaidi ba alaihi rahmatullah. Al-Bukhari ya ce qala haddathana Sufyan. Sufyan a nan shine Sufyan ibn Uyayna, Abu Maimun al-Hilali alaihi rahmatullah. Sufyan ibn Uyayna ɗaya ne daga cikin sa'annin Imam Malik, bal ma ana kamanta su wajen ilimi, har ma Imam Shafi'i yana cewa ba dan su ba da Malik da Shafi'i la dhahaba ilmul Hijaz, da ilimin Makka da Madina ya tafi. Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah ya rasu shekara ta 198 bayan hijira, ya rayu bayan rasuwar Malik shekaru 20.
Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shine ambaci hakan a cikin Fathul Bari. قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي. علقمة بن وقاص ba shine Alqamatu bin Qais ba, mu riƙe wannan. Wannan dan Madina ne, shi kuma Alqamatu bin Qais yana cikin ɗaliban Ibn Mas'ud, yana cikin Kufiyun. Alqamatu bin Waqqas al-Laythi yaqulu, yana cewa sami'tu Umar bin al-Khattabi, na ji Umar dan Khattabi, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, alal minbar, akan minbari. Qala, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa innamal a'malu binniyat, kawai ayyuka ana hukunta su ne da niyoyinsu, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kawai kowane mutum zai samu sakamakon niyyarsa. A nan gurin mun ce inna ma, mun fasara ta da kai kawai, wato a bisa cewa inna ma adatu hasrin ce, harafi ne na takaicewa. Innamal a'malu, kawai ayyuka, bin niyyati, ana hukunta su ne da niyoyinsu. A nan kalmar bin niyyati jarun wa majrur ne muta'alliqun bi mahdhuf, za mu kaddara shi ay tahsulu ko kuma mu kaddara shi da tuhkamu. Idan tahsulu ne sai zama innamal a'malu bin niyyati tahsulu bin niyyat, sai zama dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan ma fassarar ta yi. In kuma za mu kaddara bin niyyati mai fassara da tuhkamu, sai zama ta to innamal a'malu bin niyyati, kawai ayyuka ana hukunta su ne da niyoyinsu. Wannan fassarar ita ce fassara wacce take tafi kusa, ta fitowa fili, don manzon Allah na bayani ne akan hukuncin aiki, ba yana bayani akan halayya aiki da ɗabi'arsa cewa yana faruwa da niyya ba. Almuhim, ayyuka ana hukunta su ne da niyoyinsu. Wa inna ma likulli imrin ma nawa, kuma kawai kowane mutum zai sami sakamakon niyyarsa. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa domin duniya da yake son samunta, aw ila imra'atin yankihuha, ko dan wata mace da yake son auren ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin sa. Bai inganta cewa sababul irad ko sababul wurud na wannan hadisin shine kissar muhajir Ummu Qais ba, saɓani inda wasu suke faɗi. Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar da ingancin ruwayar cewa wani sahabi ya yi hijira saboda yana son wata mace zuwa ga Madina. Sai ake ganin cewa wasu suke kiransa da suna muhajiru Ummu Qais. Ibn Hajar ya inganta isnadin hadisin, amma kuma ya kore kasancewar hakan ya zama shine sababul wurud na wannan hadisin. Bambanci tsakanin sababin nuzul da sababul wurud: shi sababin nuzul shine dalilin saukar ayar Alqur'ani, shi kuma sababul wurud shine dalilin faɗin wata magana, annabi ya faɗi wata magana. Sababin nuzul abin da ya shafi Qur'ani, sababul wurud abin da ya shafi sunna. Akwai sababul wurud, akwai kuma sababul irad. Sababul wurud shine wani abu ya faru sai annabi ya faɗi magana, ta dalilin wani abu ya kasance sai manzon Allah ya faɗi magana, wannan shine sababul wurud. Shi kuma sababul irad shine a tambayi annabi wani abu, ta dalilin wannan tambayar sai ya ba da amsa, to wannan sai ka kira shi da suna sababu al-irad. Wannan fa'ida ce muhimmiya ga ɗalibin ilimi. Da haka bai inganta cewa sababul wurud na wannan hadisin shine wancan shi hijira da wancan ya ba, a'a, kawai dai ana shigar da shi cikin ainihin hukuncin wannan hadisin ne shi wannan mutum, domin annabi ba akan sai magana ba, kawai manzon Allah ya buga misali ne da wannan hadisi akan kyautata niyya. In kai abu dan Allah kana da lada, in kai ba dan Allah ba to Allah zai baka da abin da kai domin sa. Wannan hadisi umda ne a babin aqida da tauhidi da fiqh. Wannan hadisi yana mana bayani akan cewa niyya sharɗi ce na karɓar aiki. Allah baya karɓar wani aiki sai idan an yi dan shi. Sharaɗin karɓa aiki ƙwaya biyu ne a wajen jumhurin malamai, shine al-ikhlas wal mutaba'a, yi dan Allah da kuma mutaba'a. Al-ikhlas, yi dan Allah, an samo shi a cikin Alqur'ani cikin faɗin Allah madaukakin sarki, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Kaga a nan an samu al-ikhlas wal mutaba'a, falyamal amalan salihan al-mutaba'a, domin aiki baya zamantowa salihin aiki, ba zama aiki nagari sai an yi koyi da manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, al-ikhlas. Da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kaga umiru al-mutaba'a shine kai da a umarce ka sannan kai. Mukhlisina kaga al-ikhlas. Da faɗin Allah ainihin man wa man yurid wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min, wanda ya nufaci lahira, kaga al-ikhlas kenan. Wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki irin na lahira din, kaga Wannan almutaba'a kenan, dan aiki baya zama irin na lahira sai an yi koyi da manzon Allah a cikin sa. Wasu malaman suna cewa sharadin karɓa aiki ƙwaya uku ne, daga cikin sa akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Kitabul Iman, shi ya ambaci wannan cewar a sharadi uku ne, domin duba da wannan ayar da muka faɗa, wa man arada al-akhirata al-ikhlas wa sa'a laha sa'yaha al-mutaba'a wa huwa mu'min, kaga kaidi na uku kenan, alhalin yana mu'mini, al-iman kenan. Kenan sharadin karɓa aiki guda uku ne, al-ikhlas wal mutaba'a da al-iman. Domin a iya samun kirista yi abu dan Allah kuma ya kwatanta koyi da annabi, amma kuma ba shi da imani. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka wannan hadisin dalili ne akan sharɗanta niyya a cikin ingancin kowane aiki. Aiki baya inganta sai da niyya. A wannan ta fuskar fiqhu kenan. Haka Allah baya karɓa aiki ta fuskar hukunci, Allah baya karɓa aiki sai idan an kyautata niyya, an yi wannan aiki domin shi subhanahu wata'ala. Sannan a cikin sunna akwai hadisin da ya zo da sharɗanta mutaba'a, shine hadisi na biyar a cikin arba'una hadisi, hadisin Ummul mu'minin Aisha, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin cewa me man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan hadisin dalili ne akan cewa idan kai abu ba da umarnin manzon Allah ba, ba kana mai koyi da shi ba, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓa aikin ka ba, za a maida maka da kayanka. A wannan shine ƙarshen karatun mu na yau. Muna roƙon Allah ya amfana da mu. Sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.